Ko ya je kari kaza ya yi shekaru yana karatu, to alamu ne na cewa ya koya. Amma ka ga mutum dare ɗaya kuna zaman majalisa da shi, kuna shan shayi, dare guda ka gan shi a mimbari a masallaci, kuma kai saboda wawa ne ka zo ka zauna. Ai ba kai kanka adalci ba. Ya ɗan ji 'yan kasussuwa, ko ya je majalisi guda 10 na wani malami, malamin bai ma san yana zuwa ba, kawai sai dai a waiga a ga shi ma ya buɗe nashi majalisin. A ce ka yi karatu wajen malami har ka kai ma ka buɗe majalisin, bai ma san da kai ba. Anya. To daga cikin albarkan karatu za ka iya samun wanda zai je wurin malamai 10 a fara karanta littafi 10 da shi, amma ba a yi khatman ko ɗaya ba. Ya je a karanta abin da aka karanta ya daina zuwa, kuma a ƙarshe nan gaba ya ce shi ma yana so ya koyar da littafin. So duk wayannan kurakurai ne da suka yawaita a cikin al'umma, muke da buƙatan mu faɗakar mu gyara su. Shine littafin farko da za mu karanta. Bayan shi a karatun sarf ya biyo baya, sannan a ƙarke littafin ƙarke shi ma mu karanta shi bi iznillahi ta'ala. Malamai sun saba duk wani littafi da za a karanta kafin a shige shi akan yi shimfiɗa, duk da kusan bayanan da na yi a baya za su iya zama shimfiɗa. Walakin shimfiɗan da nake so in ƙara kafin mu fara karanta littafin akan mahimmancin ilimi. Ilimi shine sinadarin rayuwar ɗan adam, shine gimshiƙin ci gaban kowace al'umma. Ilimi a ci gaban al'umma da rayuwar ɗan adam kamar tsarki da alaula ne a sallah. Mun san cewa sallah ba za ta taɓa samuwa ta inganta ba tsarki ba, ko? Duk da za a iya samun tsarki ba a yi sallah ba, ko sallah ba a yi da kyau ba. So haka nan mutum ba zai taɓa samun nasara a rayuwarsa ta duniya da lahira ya cimma inda ake so a cimma ba tare da ilimi ba. Hakanan babu wata al'umma da za ta ci gaba ta je inda take so ta je ba tare da ilimi ba. Amma kuma za a iya samun ilimin, ba a samu abin da ake so ba saboda ba a yi aiki da shi ba. Al'umma ga ilimi a cikinta da yawa, amma kuma ba su ci gaba ba. Sai dai in ba ilimin kuma ba za a ci gaba ba. Shi yasa wani mai waƙa ke cewa al'ilmu mizanul hayati famautuna bi zahabihi wa hayatuna bi hayatihi. Al'ilmu mizanul hayati famautuna bi zahabihi wa hayatuna bi hayatihi. Mal hurru illa man yabuthu al-ilma fi ikhwanihi wa iyalihi wa banatihi wal mar'u in lam yantafi' minhu al-wara fa hayatuhu fi mazhabi ka wafatihi. Al-ilmu, ilimi, mizanul haya, shine ma'aunin rayuwa. Famautuna, halakanmu, mutuwanmu, bi zahabihi, a duk rasan da aka rasa ilimi to khalas, ko ba a mutu ba an mutu. Wa hayatuna bi hayati. A cikin firak da muke da su a addini, har alfiraqud dalla, ɓatattun firak da babu saɓani a kanta, suna ƙura iyawansu wajen tattaro ilimin da zai zama musu kwalliya, ya zama musu gimshiki. Domin duk wata firƙa, duk wata jama'a, a duk sanda aka rasa ilimi a cikinta, duk zamanta daidai ba za ta kai labari ba. Hakanan duk firƙa, duk ɓatatta, a sanda ya zama akwai ilimi a cikinta, watsuwa za ta iya kai labari, wadda take daidan ba ta kai labari ba. Yanzu ya isa idan za mu sa lura da kyau a yanda da'awa da kira yake tafiya, za ku ga kowane jama'a ɓangarori da muke da su a ƙasashenmu musamman na Hausa, ba abin da ake kwalliya da shi irin mene? Ilimi, ko da ba ilimin.
A hakika ba ilimin, amma za a ga za a yi ta nuna akwai shi. Misali, duk da ban san kama suna, da za ka saurari malamai masu magana da sunan Shi'a, za ka fahimci a maganansu suna kallon su kaɗai suke karatu, su kaɗai suke gane karatu. Sau duk wanda ba su ba jahili ne, baya karatu. Ka saurara da kyau yadda suke isar da saƙo da yadda suke magana, suna kallon su kaɗai suke ganewa, su kaɗai suke karatu. Kowa jahili ne in ba su ba, kowa bai ganewa in ba su ba. Kuma ami wanda bai karatun haka za su rinka nuna mai. Me yasa sauran mutane ba sa tare da mu? Saboda jahilai ne, ba sa karatu. Haka nan da za ka saurari Wahabiyawa ko Salafawa, za a ga suna ƙoƙarin nuna mai sauraron su su kaɗai suke karatu, duk wanda ba su ba baya karatu ko baya ganewa. To haka mu ma ‘yan uwanmu sufaye, za a ga mu ma sanda muna magana, wasu daga cikinmu za a ga sun nuna cewa kamar su kaɗai suke karatu, su kaɗai suke ganewa. Hakika kuma duk ba hakan ba ne. Wannan me wace natija nake so in fitar akan wannan misalin? Kowa na so ya yi ado da karatu. Kowa na so ya yi ado da karatu. Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa kafa bil ilmi sharafan annahu yadda'ihi man laysa fihi, wa kafa bil jahli dhamman annahu yatabarra'u minhu man huwa fihi. Cewa girma da isa da bunƙasa na ilimi ya kai, saboda wanda bai da shi ma yana da'awan cewa yana da shi. Lalacewa da abin kyaman jahilci ya kai matuƙa, saboda wanda yake da shi yana ƙoƙarin guje masa. Duk yanda jahili ya kai jahili, bai so a ce mai jahili, bai so ya nuna shi jahili. To kuma haƙiƙa ne. So tare da cewa ilimi in ba a neme shi dan Allah ba, dan zatinsa ba, a cika amfanuwa da shi ba, amma duk lalacewan ilimi ya fi jahilci. Da yawa muna ji iyayenmu ana karin magana ana cewa da ilimin da ba a aiki da shi gumma jahilci, amma ni ban yarda da wannan karin maganan ba. Ilimi duk lalacewansa ya fi jahilci. Babu bala'i a rayuwa irin ka rinka barna baka san barna kake yi ba. Kana kan bata baka san akan bata kake ba. Kana barna kana kallon gyara kake, ba musiba a rayuwa irin wannan. Duk kuma me ke kawo wannan musiban? Jahilci. Amma mai karatu ko yana barnan ya san barna yake, ko ba shi a daidai ya san ba a daidan yake ba. To duk lalacewan ilimi ya fi jahilci. Ina tunanin littattafan da muke koyo a gida ake koya mana tun muna yara ma yana tabbatar da wannan. Menene yake cewa mai ta'alimul muta'allim tariqat ta'allum? Fasadun kabirun alimun mutahattikun wa akbaru minhu jahilun mutanassiku. Malamin da baya aiki da iliminsa musiba ne, barna ne a cikin al'umma. Amma wa fi shi zama barna? Jahilin ma fa ba mutumin banza ba, ɗan tasha, jahili mai ibada. Malamin da bai aiki da iliminsa ya fi jahili mai yawan ibada. A ba magana na ba ne wannan, baiti ne na ta'limul muta'allim. Ka je wurin malaminka a zaure ya fassara maka ma'anin baitin. Fasadun kabirun alimun mutahattiku wa akbaru minhu jahilun mutanassiku. To ilimi, jahilci ba zai taɓa fin ilimi ba, musamman a duniya. Ba mamaki a lahira, wallahu a'lam, amma dai a duniya jahilci ba zai taɓa fin ilimi ba.
Al'imamu Shafi'i yana cewa, man la yuhibbu ilma fala khaira fihi, fala yakun bainaka wa bainahu ma'rifatun wala sadaqa, fa innahu hayatul qulubi wa misbahul basair. Duk wanda bai san ilimi to ba alkhairi a tare da shi. Kai bakin ƙoƙarinka ya zama ba alaƙa tsakaninku da shi, ba abokantaka tsakaninku da shi. Ilimi shine rayuwar zuciya, ruhin zuciya shine ilimi. Wa misbahul basair kuma shine fitillan gani, ganin zuciya da ganin ido. Saboda tsadan wannan magana na al'imamu Shafi'i, wani malami da ya biyo bayansa, Abul Fadlin Rayashi, yake waƙe wannan magana, yake cewa sami'tu yawman mathalan sa'ira wa kuntu bi shi'ri lahu nazima, la khayra fil mar'i iza ma gada la taliba ilmi wala alima. La khayra fil mar'i iza ma gada la taliba ilmi wala eh wala alima. Ce ka zama kai ba ɗalibin ilimi ba, kai mene? Kai kuma ba malami ba. Wanda samun musulmin da shi ba malami ba, ba ɗalibin ilimi ba, bid'a ce wanda ba a santa ba zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a santa ba zamanin sahabbai. Daga baya ka samu musulmi kawai da ya tashi a gidansu ana sallah yana yi, in azumin Ramadan ya zo zai yi, amma bai da alaka da karatu, baya saurare, baya halarta, baya komai, sai dai ya tashi ya je ya nemo kuɗi, ya ci abinci, ya kwanta ya bacci. Zamanin Annabi ba wannan. Allah na cewa wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin ta'ifa liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahzarun. Allah na cewa wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa, bai halasta ba, bai kamata ga muminai ba, liyanfiru kaffa, su tafi wurin yaƙi dukansu a lokacin da ake cikin halin bala'i, ana cikin yaƙi, musulmai suna cikin tsoro, a kowane lokaci za a iya kawo musu hari, ana cikin yaƙi. Allah ya ce bai yadda duk musulmai su tafi wurin yaƙi ba, bai kamata ba, bai halasta ga muminai duka su tafi wurin yaƙi ba. Dole a rage wasu wanda za su tsaya su koyi karatu, su kyautata karatu, domin rayuwar musulmi ba zai taɓa yiwuwa ba karatu ba. Wani fassaran ke cewa wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa, bai kamata musulmai duka su tafi karatu ba, dole wasu su tsaya su kula da lamarin yaƙi ko kasuwanci. Akwai fassara biyu, wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa, bai halasta ga musulmai su tafi yaƙi duka ba, ba tare da an samu wasu daga cikinsu suna karatu suna karantarwa ba. Fassara na biyu, bai kamata ba ko bai halasta ga musulmai duk su tafi makaranta, ba wanda zai je gona ya noma, ba wanda zai je ya buɗe shago, ba wanda zai je wurin yaƙi, bai kamata haka ba. Ya ya kamata a yi? Allah ke cewa falaula na fara min kulli firqatin ta'ifa. A kowane ƙabila, a kowane jama'a, a kowane gari a samu wasu waɗanda za su je su koyi addini, su tafi neman ilimi, ko kuma su zauna a gida su koyi ilimi, sauran su tafi wurin yaƙi. Falaula na fara min kulli firqatin ta'ifa liyatafaqahu fi din. Wasu malaman ke cewa wannan liyatafaqahu fi din din yana koma ma mu'minun ne. Liyatafaqahu ma'anansa liyatafaqaha almu'minun, waɗanda suka tafi yaƙi da waɗanda suka je makaranta. Su waɗanda suka je yaƙi in sun dawo yaƙin su zo wajen malamai su koya musu karatun da suka koya ba tsana. Idan kuma a gida ake karatun, ko kuma idan ya kasance masu karatun sun tafi wani gari ne, idan suka dawo su koya ma 'yan gida abun da suka koyo. Liyatafaqahu fi din, saboda muminai duka su zama sun san addini. Musulmi ya zama shi ba malam ba kuma bai da alaka da karatu, Haɗari ne. Ba mu iya kafirtawa ba, amma dai za mu ce musuluncin nasa akwai naƙasu sosai. Akwai naƙasu sosai. Shi ilimin nan da muka yi ɗan tsokaci a kansa, koya ake yi, ba a samun shi sai an koya. Ilimi na ka iya buɗe littafi ka karanta, mahawul ummiya kenan. Ilimi na ka iya koyarwa, ilimi ka iya karanta Alƙur'ani da kyau. Wa'annan ba a samun su sai an koya. Ilimin da Allah ke kinsa ma mutum a zuciyarsa saboda tsoron Allahnsa ko saboda wasu abubuwa nasa masu kyau, ba wannan bane, ba irin wannan bane. Wani ilimi ne da ake kiran shi da suna a sufance da suna ma'arifa. Babi ne mai zaman kansa, shi Allah yana zuba ma mutum. Ka rinka jin gwalagwale suna fitowa a bakinsa, wannan gwalagwalen ba su a littafi, kuma ba wanda ya biya mai, ba wanda ya gaya masa, wancan daban. Amma ilimin baka san baki ba, an haife ka, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, ya zama gashi yanzu kana iya budewa ka karanta, kana iya karanta Alqur'ani da kyau, kana iya koyar da fiqhu, kana iya koyar da hadisi, kana iya koyar da tafsiri, kana iya koyar da nahwu. Wannan sai an koya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa innamal ilmu bitta'allumi. Ba a samun ilimi sai an koya, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne sahihi a wajen wasu malaman hadisin, hasani a wajen wasu. Ya zo a littattafai da yawa, daga cikinsu akwai al-Mu'jamul Kabir na Al-Hafiz Tabarani. Innamal ilmu bi bitta'allum. Wannan kenan. Sai abin da ya shafi littafin da za mu karanta, za mu fara karanta shi yanzu, shine Matnul Ajurrumiyya. Mun buɗe maganan mu, mun yi taqdimu ma haqquhu ta'khir. Mun buɗe magana da magana akan muhimmancin larabci, ko saboda da shi za mu fara. Babu buƙatan sai mun maimaita abin da muka yi a baya. Shi dai in dai kana so ka kuɓuta daga wasan yara da ake yi a zamanin nan, to ka tabbatar ma cewa ka iya karanta larabci, kuma in an ja larabci ba a fassara da kyau ba za ka iya ganewa. A yadda ake wasa da ƙwaƙwalen mutane, musamman a mujtama ɗinmu na Hausawa, babu abun da zai zama maka kariya a halin da muke ciki saboda sama da wannan. Kafin wannan zamanin, masu karatu da yawa a cikinsu akwai masu tsoron Allah, wanda ko ƙaiƙayi ma babu a zuciya na duk abin da suka faɗa a amsa. Amma yanzu irinsu sun yi ƙaranci. Irinsu sun yi ƙaranci. Su kansu malaman namu magabata, ba mutum ne zai zauna ya ta faɗo maka abin da shi ya gane ba. Malamanmu da muka taso a gabansu muke jin tarihinsu a ƙasar Hausa, duk abin da zai gaya maka shine wanda zai koyar da kai a littattafan da ake koyarwa. Ƙawa'idi, Ahlari, Ashmawi, Izziya, Risala, har zuwa Muktasar. In ana karatu, wasu daga cikin malaman namu ma idan kai mai fatawa zai baka amsa, zai jawo maka nassi daga cikin littattafan nan ne ya gaya maka. Amma yanzu kusan duk masu magana da sunan addini, duk wanda ka tambaye shi fa zai mai da kanshi Imamu Maliku ne. Ha? Imamu Maliku zai mai da kanshi. Me ma'anar zai mai da kanshi Imamu Maliku? Shine kawai zai gaya ma abin da ya gane. Ya jawo aya da hadisi ya maka, sun hau ko ba su hau ba. Ba ma yi da lokacin ya je ya bi tafsirai me aka ce akan aya, ko ya bi shuruhul hadisi ya ji me aka, bai da wannan lokacin. Kawai kai tsaye ya zama Imam Maliku. So karanta larabci A tarihin musulunci yana da muhimmanci, amma a yanzu lokacin da muke ciki ya fi kowane lokaci muhimmanci. A baya musulunci na da gwamnati, yana da sojoji, yana da 'yan sanda, yana da alƙalai. Na duk wani wanda ya wasa da addini zai ji a jikinsa. Za a kamo shi a ladabtar da shi. Amma yanzu musulunci ba ya da kowa sai Allah, sai malamai masu tsoron Allah. Kowa zai zo a addini ya faɗi abin da yake so, ba wanda zai zo ya gurfanar da shi ya ladabtar da shi akan wasa da addini. To a wannan lokacin mutum ya zama ya san me yake a larabci ya fi komai muhimmanci. Yanzu mutanenmu na nan ƙasan Ghana da Najeriya da yawa sun wahalar da kansu, sun sha wahala, sun wahala, sun san turanci. Ba don komai ba sai don mene? Shine yaren gwamnati. Idan ba ka jin turanci a matsayinka na ɗan Ghana ko ɗan Najeriya, za ka sha wahala. In ka je banki za a wahalar da kai, a cuce ka. Abubuwa da yawa na gwamnati ba za ka samu ba. Saboda rufe wannan ƙofan ka wahala ka koyi turanci. Saboda kada a rinka cutanka a mene a duniyarka. To yanzu saboda kada a rinka cutanka a addininka ba ka koyi larabci ba. Saboda ka rufe ƙofan cuta a addini. Saboda ka kara addininka ba ka koyi larabci ba. Ce yanzu za ka buɗe gidan TV, za ka buɗe TV, shugaban Amerika yana magana kana fahimtarsa da kyau kamar kai ɗan Amerika ne. Kana jin daɗi, kana alfahari da haka. Ba za ka so ka buɗe gidan TV ana huɗuban Arafa ya zama kana ji kamar kai ma ɗan can ba ne. Ka kamo mimbarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ana huɗuba kana ji kamar ɗan can ne. Wannan bai ishe ka a matsayinka na musulmi ba. A zo sallah, liman na karatun sallah, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, kana tadabburi, kana fahimtan abin da Allah yake nufi da ayoyin da ake karantawa. Dukkaninmu muka buɗe gidajen labarai ana labarai da English baka ji, kana jin haushi. Amma sanda ake karanta Fatiha, ake karanta ayoyin Qur'ani, baka san me ake cewa ba, baka jin haushi. Anya ya kamar da addinin naka, addinin na da muhimmanci kuwa. Magabatanmu tun zamanin sahabbai ba abun da suka ba muhimmanci wurin hidimta ma musulunci sama da abu biyu: watsa yaren larabci da isar da hadisan manzan Allah, sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma watsa yaren larabci na gaba da isar da hadisan manzan Allah. Me yasa? Saboda ba za a fahimci hadisan ba sai mene? Daga cikin bid'o'in wannan zamanin da muke ciki, yawan translation, tarjaman Qur'ani zuwa Turanci, zuwa Faransanci, zuwa Hausa, zuwa kaza. Tarjaman Qur'ani da tarjaman littattafan fiqh zuwa yare kaza, tarjaman Sahihul Bukhari zuwa kaza, Sahihu Muslim. Da Allah dan koma bayan tarihin musulunci shekara 100 200. Littattafan da aka rubuta a musulunci, ɗan gaya min guda biyu uku tarjaman Qur'ani zuwa wani yare. Littafi da aka rubuta aka yi translation ɗin Qur'ani ko translation ɗin Sahihul Bukhari, Muslim, duk bidiyoyi ne na zamaninmu. Kuma sharrin da ke ciki a nuna ma musulmi cewa ba sai sun san larabci ba za su yi addini. Su kuma magabata larabcin suke watsawa. In ka san larabci ka karanta duk tarjaman da kake so, zai wahala ka karanta shafi ɗaya ba ka kuskure 10 ba. Nan ba a yi da kyau ba, nan ba a yi da kyau ba, nan ba a yi da kyau ba. Kuma wanda ya tarjaman ya yi bakin yinsa, amma maganar Allah da manzan Allah ne ya wuce haka. So ni ina kallon gwamnatoci da jami'o'i na duniya, wahalar da suke yi na translation ɗin littattafai, da za su yi shi wajen watsa larabci da su yafi amfanarwa.
Wanda haka magabatan suka yi kafin zuwan turawan mulkin mallaka fa. Larabcin nan yadda yake a cikin al'ummanmu ya fi yadda turanci yake a cikin al'ummanmu. Ma'ana turanci ne ya zo ya tsaya makwafin larabcin a cikin al'ummanmu na Afirka da ko'ina inda musulmi suke. Muna fatan wannan karatu da za mu yi ya zama mana fitilla, ya zama mana muntalaq da haske wajen sanin yaren manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A matsayinka na musulmi sufi masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wani irin daɗi za ka ji a ce kana magana da yaren da manzan Allah ya magana da shi. Mun sani cewa a hadisi daga cikin sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akwai mene? Af'aluhu. Sunnar manzan Allah aqwal ne da mene? Aha, da taqrirat, da asifat al-khuluqiyya wal khilqiyya kamar yadda suke cewa. Ijma'i aikin annabi sunna ne, kai irin yadda annabi yayi. To sanda kake larabci da kyau fa, da harafi ɗaya kana koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Larabci mai kyau, ba larabcin larabawan yanzu ba. Ce duk harafi ɗaya kana magana da larabci mai kyau ana rubuta maka sunnan manzan Allah, kayi koyi da manzan Allah. Ya sala, ya sala. Tayyib, yanzu za mu shiga cikin littafi. Muna son bi iznillahi ta'ala mu karanta littafin cikin zama uku. Amfanin koyon littafi ko karanta littafi a gaban malami yana da yawa, amma manya daga cikinsu ga su kaman haka. Na farko daga ciki, a matsayinka na ƙaramin ɗalibi, ba ka da ƙarfi da za ka karanta nassi da kyau da tabbas ɗin baka karanta a kuskure ba. Amfani na farko na ɗaukan littafi a gaban malami, ka iya jan baƙin da kyau. A duk sanda ka zauna gaban malami kana ɗaukan karatu, ka lura ya yake karantawa. A matsayinka na ɗalibi ƙarami, duk yadda ka ji yana karantawa, kai koyi da shi wajen faɗi. Idan ka ɗan ɗaga ka ji ya karanta saɓanin yadda kake ganin ya kamata a karanta, yi tambaya. Ce malam, nan kaman marfu'i ya kamata ya zama, na ka karanta shi mansubi, me yasa? Nan kaman majruri ya kamata, ka yi kaza, me yasa? Ba mamaki akwai wani ilimin da baka sani ba ne sai ya sanar baka, ko kuma shi ne ya samu subul da baka ake cewa bakinsa, ko ya samu wahami. Fa'ida na farko na naƙaltar littafi, koyansa a gaban malami, ka iya karantawa da kyau. Shi yasa 'yan haye da suka shigan makaratu dare guda ba su koya a gaban malamai ba, kuma ba su yi ƙwarin da za su san ƙa'idoji su bambanta daidai da ba daidai ba, tun a wajen jan nassi ake kama su. Za ga zai wahala ya karanta layi bai kuskure ba. Da ya ɗauka a gaban malami, da ya yi ƙwari, da hakan bai kasance ba. Masha Allah. Izan mu lura da wannan abubuwan da muke faɗi. Fa'ida ta farko na naƙalin littafi, yadda ake karanta nassin da kyau. Na biyu, fassara, yadda ake fassarawa. Daga cikin wani adalci na amana da amana da muka gani a wajen malamanmu na zaure, yadda aka fassara mishi in zai koyar haka zai fassara. Da zai zo fassarawan ka jawo mai wani layi ya manta ya aka fassara mishi, to tsallake shi za a yi. Ko da yana da ƙoƙarin da zai iya fassarawan, la, shi yana kallon bai kai ya fassara ba, ba zai fassara ba, tsallakewa zai.